A game da al'amarin da ya faru a wurin haƙar zinare da ke garin Tammu cikin gundumar Sayi, jihar Tillabéri. Tunda sanyin safiyar yau Asabar 29 ga watan Oktoban shekara ta 2022 ne ministan harkokin cikin gida Hamma Adamu Sule tare da rakiyar shugaban rundunar sojojin Nijar Janar Salifu Modi da kuma shugaban jami'an 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya da shugaban hukumar Garde Nationale da mataimakin barikin jandarmomi na ƙasa suka halarci wurin haƙar zinaren na Tammu tare da halartar manema labarai domin su gani su kuma tabbatar da haƙiƙanin yadda abin yake. Da farkon fari dai, tawagar ministan ta ziyarci asibitin birnin Sayi domin ganin halin da waɗanda suka jikkata ke ciki. Daga nan kuma muka ziyarci makabartar da aka turbuɗe mutane bakwai da suka mutu. Gaskiyar magana, da muka kilga su bakwai ne, saɓanin ƙaryace-ƙaryacen da wasu da su har kullum alheri baya fita cikin bakunansu. Har ila yau, tahiya ba ta tsaya nan ba, sai wurin da ake ginar zinaran. A nan ma mamaki ne ya kama illahirin mutanen da ke cikin wannan tawaga da ministan harkokin cikin gida Hamma Adamu Sule ke jagoranta. Saboda tun kafin mu zo mu gani da idanuwanmu, mun yi tashin 'yan sabo da yi na ta shara da ƙaryar cewa tun daga nesa ake jin warin gawaye kuma ga sunan warwace. Amma ina, ko da muka iso wurin wayan babu warin komi sai na gawar wani shaki da yammace a wurin, kuma ga hoton shi nan kuna gani. Mun zagaya, mun kewaya, inda muka lura da kasancewar wasu da muka tarar da su suna cikin ramin ginar zinare, saɓanin cewar da aka yi duk ramin sun ruguje da mutane da ke ciki. Duk da haramcin da aka yi na kasancewa a cikin wurin ta hanyar doka mai lamba 215 ta ranar 15 ga watan Oktoban shekara ta 2021, wacce ministan ma'adanai Madan Hussaini Hadizatu Yakuba ta rattaba ma hannu, da kuma dokar hana zuwa wurin wacce shugaban gundumar Sayi ya fitar a ranar 26 ga watan Satumban shekara ta 2022 saboda dalilai na tsaro, hakan bai hana wasu mutane ci gaba da kasancewa cikin wurin suna aikinsu, tare da kafa hujjar cewa ba su da labarin cewa an hana zama wurin. Abin da ya kai mu ga tambayar su ina labarin gawawwakin da aka ce suna nan zuba barjak suna wari, sai suka ba mu labarin cewa su ma wallahi suna dai jin cewa mutane sun mutu.
Ana ta cewa wai har da mutane wuri wari yake yi kaza kaza, kun ga haka nan ku?
Wallahi ni dai gaskiya ga ido na ban ga komai.
Kaga gawa da idon ka?
Ni dai ban ga gawa ba, amma tabbata na ji an yi halbe halbe, amma wallahi ban gani.
Kana nan amma baka gani ba.
Wannan ma wata hujja ce da ke karyata labarukan da wasu makiyan ƙasa suke ta bazawa domin karya lagon jami'an tsaron ƙasarmu da ke tsaye-tsayin daka domin kare mutunci da iyaucin jamhuriya. A ƙarshen zagayen da muka yi cikin wurin, ministan harkokin cikin gida Hamma Adamu Sule ya amsa tambayoyin manema labarai waɗanda ya buƙaci da gar su ɓoye komi, su bayyana illahirin abin da suka lura da shi irin na ba daidai ba a wurin. Da aka tambaye shi menene matsayin gwamnati a game da kiran da wasu 'yan majalisar dokokin ƙasa suka yi na a kafa wani kwamitin bincike mai zaman kansa game da abin da ya faru Tammu, ministan cewa ya yi hanya buɗe take gare su na su zo su bincika, sannan kuma su sanar da duniya abin da suka gani tsakaninsu da Allah da ya halicce su. Abu ne da ba yiwuwa, in ji ministan, jami'an tsaro na ƙoƙarin su ba dare ba rana, amma wasu mayagurban 'yan ƙasa suna kashe musu hamzari. Akan haka ya bayar da umarni ga jami'an tsaro da na kwantar da tarzoma da su ɗauki dukkan matakin da ya dace domin watsa duk wanda ke wurin kamar yadda doka ta ce. Akan hanyar mu ta dawowa, ministan harkokin cikin gida Hamma Adamu Sule ya zanta da mutanen garin Tammu, inda ya sanar da su irin matakan da gwamnatin ta ɗauka domin kare su ne daga kutse na 'yan ta'adda da suka mai da wuraren haƙar ma'adanan zinare wurin hakewarsu.